Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Shagalinku Hausa Novel. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Siraɗin Rayuwa. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Siraɗin Rayuwa ya ƙunsa. Siraɗin Rayuwa, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Malam Bilyaminu Usman, haifaffen Bafulatanin Nijar ne. Ta wani fannin kuma, ɗan ƙasar Kaisa, kuma Bahaushe magidanci, mai halayya da ɗabi'u da al'adu irin na wasu daga bara gurbin Hausawa, waɗanda ba su gama fahimtar abin da addini ya yi magana a kai ba, kan iyali da haƙƙoƙinsu da ke bisa wuyan dukkan wani magidanci, wallau saboda jahilci ko kuma sun take ne da gangan bisa son zuciyarsu da soye-soyen rayuka. Haifaffen Agadez, iyayensa dukkaninsu sun kasance zallar Fulanin Nijar. Fatauci da neman kuɗi ya kawo shi ƙasar Kaisa, waɗanda a yanzu ita ta zame masa mazauni na dindindin. Shiga da saninki kusan shi ne laƙabin da mutane suka yi wa gidansa bayan da halayyarsa ta fito ƙarara na auri sake. Mutum ne ma'abocin aure-aure, wanda har hakan ya zame masa jini da tsoka, bai kuma ɗauke shi a wani abin aibu ko abin Allah wadarai ba. Ya auri mata aƙalla da suka doshi 10, wanda mafi yawa daga cikinsu kowaccensu tana da yara a gidan, wallau maza ko mata. Yana da tarin yara da suka kusa su 25, wanda dukkaninsu warin takalmi ne, mutum biyu uku uwarsu daban, har da masu mutum ɗai-ɗai da uwarsu ta haife su su ɗaya tak. Cikin wannan gidan mai tarin harƙalla, kamar yadda Bilkisu take 'ya ɗaya tilo da mahaifiyarta cikin gidan ta haifa, kusan duk wannan tarin yara nashi yara mata sun fi yawa, sai dai mazan da aka soma haifa masa na farko-farko, mutum uku daga ciki sun tasa, babu wani batun samun sauyi na wani tallafi daga tasawar da suka yi, domin su ma kowannensu ta kanshi yake yi, ci, sha, sutura ko muhalli mai kyau bai cikin tsarinsa, bare a kai ga jigo kuma uwa uba ilimi. Hasali ma za a iya cewa bai san kwana da tashin wani cikin iyalin shi ba, kowa yana riƙe ne da kanshi. Sai dai kash, duka waɗannan halayyan nasa, hakan bai hana a bashi aure ba a duk sanda ta busa mishi ko ranshi ya raya masa, ya yi katari da budurwa ko bazawarar da ranshi ya kwanta, to fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zage dantse da ƙarfin aljihunsa ko da ƙarfin aljihun wasunsa ta hanyar cin basussuka ya kashe mata kuɗi, ya kawo ta gidan shi. Dukkan matar da ya aura takan fantama a lokutan da take cikin amarci, takan yi yadda take so, ta kuma yi yadda ta ga dama. Sai dai kuma, da zarar wannan dama ta suɓuce daga hannunta, shi kenan ita ma za ta shiga sahun 'yan ci da kai, da neman na wanki da wanka, wanda hakan kan sanya wasu kasa jurewa, wasunsu sukan kai har su haihu, yayin da masu zuciya a kusa, masu ƙarancin haƙuri kan tafi da ciki su haifa a gida, bayan wani lokaci su dawo masa da yaro ko yarinyar da aka samu. Cikin dukka matan da ya aura, mutum biyu ne tak suka iya jure zama da shi. Mace ta farko ita ce Katume, wanda ita ce matarsa ta uku da ya aura. Tana da yara a gidan ba laifi, hakan an taka ma sa'a ka'in da na'in, tana ɗaukan nauyin kanta da na yaranta. Hakanan cikin yaran takan yi wa wanda ta ga dama. Hatta shi kansa Malam Bilyamin wani lokacin yakan ci cikin arzikinta. Hakan ya sanya babu ganin girma ko girmamawa ko ganin mutunci a tsakaninsa da Katume.
Idan ta haɗa su, babu wanda ba zai ji kansu ba. Ba ta shakka ko shayin zazzaginsa ko lafta mishi baƙaƙen maganganu. Haka nan yake zaune da ita, shi ma saboda wataran yakan jingina da ita ne. Sa'an nan ta zama tamkar wata kujera a gidan. Duk wani harƙallarsa da auri sakinsa a gaban idanunta yake yi. Hakan za a yi zaman a gama, ya sallami mace ya sake ta, ya jajibo wata kuma. Mace ta biyu da ta juri zama a gidan ita ce Maimunatu. Maimunatu, macen da bai taɓa auren matar da ya ji son ta cikin jiki da zuciyarsa ba irinta. Macen da ya so har zuwa ran da ta bar duniya. Macen da har yau yake mararinta duk da ƙasa ta rufe idanuwanta. Macen da ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle shi duk da mugun halayyarsa. Yakan ce Maimuna ta yi, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, ta kuma zauna da shi duk da bambancin ahalin, daraja, nasaba, kyau, arziki da dukiya da ke tsakaninsu. Ta zarce mai yawa a tsakaninsa da Maimunatu, amma duka bata duba wannan ba. A zamanin ta nuna shi ta kuma zaɓe shi cikin dubban samari masu kyau, dukiya da aji da take da su a zamanin. Mahaifinta ɗan kasuwa ne da ya yi suna, haka nan ya shahara wajen arziki, kamilin mutum mai nagartar halayya. Nagartarsa ta sanya bai duba matakin arzikin Bilyaminu ba. A wancan lokacin ya ɗauki Maimunatu ya bashi, duk da cewa su biyu tak Allah ya azurta shi da su a duniya. Duk da tarin wahala da fama da take a cikin gidan, bata taɓa fasa halin da take ciki ba. Tun mahaifanta suna da rai har Allah ya ɗauki abinsa, hakan ta ci gaba da zama da shi. Sam babu jituwa tsakanin Bilyaminu da ƙanwar Maimunatu mai suna Zuhuriyya, saboda yadda take ganin yana gasa 'yar uwarta. Ita kuma ba ta ɗaga kai bare ta nuna mishi ɓacin ranta. Tsabar sanyin halin Maimunatu ya kai hakan. Tun Zuhuriyya na budurwa idan ta zo gidan ba ta kwana. Iyakarta awa 2-3 ta yi tafiyarta, don ta ce ba za ta iya ganin baƙin ciki da takaici ba. Kusan har ta fi Maimunatu jin zafin abun, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Bilyaminu. Hakan ya sa yake cike da haushinta. Yakan ce, duk abinki dai baki isa ki raba ƙaunata da Maimunatu ba. Da na isa ɗin, ai da tuni na raba. Wallahi da baka kai war haka tare da ita ba. Haihuwarta ta fari ta samu Bilkisu, yarinyar da ta fita daban a cikin ahalin gidan da 'yan uwanta gaba ɗaya. Hakan kuma baya rasa nasaba da dangin mahaifiyarta da ta ɗauko, waɗanda suke jinin Fulani. Kakarta mahaifiyar Maimunatu kuma Shuwa ce. Yadda komai na halittar Bilkisu yake daban tun tana ƙanƙanuwarta, sai ya zammana komai nata ma daban yake. Tsafta, kwalliya da ado kullum cikinsu take. Maimunatu tana da tsafta ga son gayu da ado. Uwa uba a lokacin da takan samu kuɗi cikin gadonta da mahaifinta ya bari, na gidajen da ake mata haya da sauransu. Duk wanda ya kalli Bilkisu sai ya kuma dubanta. Komai nata tsaf, gwanin burgewa. Uwa uba ga kyau da Allah ya yi mata. Sai hakan ya sake zame mata ado da ƙawa. Bilkisu na da shekara 6, Allah ya yi wa mahaifiyarta Maimunatu rasuwa. Duk da cewa a sannan tana da ƙarancin shekaru, amma ta yi kuka sosai, har hakan ya bai wa mutane mamaki. Kukan nata sai ya zama wani gwanin ban tausayi. Zuhuriyya kusan ta fi kowa jin mutuwar, ba kaɗan ba. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi. Mutuwar 'yar uwarta ɗaya tilo da take gani ta ji daɗi, ta girgiza ta matuƙa. A lokacin saura watanni aurenta, amma babu yadda ta iya, haka nan ta dangana. A sannan ta so ɗaukar rainon Bilkisu, amma Bilyaminu ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam ba zai ba ta ba. Dama can shiri suke ne, bare kuma yanzu. Ba ta taɓa nadamar rashin jituwarsu ba. Irin wannan lokacin, sai ta ji dana sanin ba ta aikata dukkan abin da ta aikata ɗin ba, sabida rasa Rasa damar ɗaukar Bilkisu da ta yi. Ta wani ɓangaren kuma sai ta sake ƙullatarsa da jin takaicinsa, saboda duk sanda ta tuna rayuwar da 'yar uwarta ta yi, duk da wadatarsu, wanda shi ne sila, sai ta sake jin ƙinsa a zuciyarta. Ta fannin dangi ma bata samu goyon baya ba, kasancewar ba ita ma riƙonta ake. Haka nan bikinta gab yake, tilas ta tattara ta haƙura, duk da yadda ta so ɗaukar Bilkisu kamar mutuwarta. Sai dai kullum tana hanya tana jelan ganin Bilkisu. Duk da tarin wulaƙancin da take gani daga wajen Bilyaminu, amma ta shanye, ita Bilkisun kawai take kalla. A sannan yarinyar bata gamu da wata matsala mai yawa ba, ko matsi ba, saboda Zuhuriyya kusan kwana a gidan ne kawai bata yi. Idan ta yi nawar duniya ta tsallake kwana ɗaya bata je ba. Duk sanda ta je za ta yi mata wanka, ta gyara ta, ta siya mata duk abin da ranta yake so. Ta wuni da ita, ta sanya ta ta ci abinci sosai. A haka aurenta ya tashi. To yanayin aure ba zai yiwu ta dinga sarƙaƙiya ba kullum tana kan hanya. Sai ya zamana duk sati take zuwa ganin Bilkisun. A sannan ta fuskanci akwai 'yan matsaloli na rashin kula daga matar uba da shi uban ma gaba ɗaya. Sai ta sake ninka kulawarta a kanta. Ganin hakan ya sanya mijin Zuhuriyya sake shiga maganar karɓo Bilkisu. Nan ma Bilyaminu ya ce Allah ya kashe shi, shi ba zai ba da ɗiyarsa ba. A sannan har duƙawa Zuhuriyya ta yi tana roƙonsa kan hakan, amma ya ce sam. Haka tana ji tana gani ta haƙura. Sai dai ta ci gaba da kulawa da Bilkisun har zuwa wasu tsawon shekaru, wanda a sannan Bilkisun ta kai shekara 15. A lokacin ne yanayin aiki ya ɗauki Anty Zuhuriyya da mijinta zuwa ƙasar Brazil, wanda za su kashe shekara 6 a can. Ba ƙaramin tashin hankalinta da na Bilkisun ya yi ba, gaba ɗayansu. Sai dai maigidanta ya kwantar mata da hankali, ya kuma taya ta shiryawa Bilkisu duk abin da ta san za ta iya buƙata na tsawon lokaci. To, ta haɗu da uba mai son abin duniya. Kusan duk abin da aka aje mata shi da matarsa ake ci. Hakan ya sanya kayan ba su yi wani tsawon rai ba, suka taru suka ƙare. Abin da ya rage mata kawai school fees ɗinta ne, wanda shi ma don Anty Zuhuriyyan ta je ta biya na shekarun da suka rage mata. Haka nan Islamiyya an mata total ta biya na shekarun. A sannan Bilkisu ta sake tantance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake gane ɗacin maraici da rashin uwa. Ta gane ranar Anty Zuhuriyya, saboda cikin ƙanƙanin lokaci ta soma tagayyara, hatta da suturunta zuwa wasu abubuwa nata masu daraja. Ta soma adabo da su, saboda ba ita kaɗai ke amfana ba. Dalili kuwa shi ne yarinya ce da tun da ta buɗi idanu ta fahimci rayuwar gidan nasu. Allah ya zuba mata ƙauna da tausayin ƙannenta. Kusan dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawarta ne. Idan ka gansu sai ka rantse da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Za ta iya hana kanta ta ba su, za ta iya hana idanunta bacci su su yi, za ta iya yadda ta wahala su su huta. Sai dai a wannan lokacin dukkan wani ƙoƙarinta ya gaza, saboda ba ta da matallafi, sa'annan ba ta da wani sana'a ko aiki da take yi. Kafin wani lokaci tsanani ya yi tsanani, wanda ya sa ta soma tunanin wace sana'a za ta kama. Duk da ba ta da komai, ba ta da kowa, sai ta soma wankau. Lokacin da Malam Bilyaminu ya fahimci haka, nan ya dinga surfa ruwan bala'i, ba za a maida masa gidansa gidan tsummokara ba. Duk da gidan ba wani kyau ne da shi na a zo a gani ba, hasali ma yana buƙatar gyare-gyare saboda tsufa da ya soma yi. Tana ji tana gani ta watsar. Daga bisani ta samu aiki a maƙotan unguwarsu, gidan wata mata da ake kira da Umma Luba. Takan fita wajen aikinta tun safe har dare, wani lokacin ma takan kai 10 ko ta kwana a can. Idan ta tashi a aikin sai ta biya gida wajenta ta amsa. Duka-duka albashin nata 2,500. Hakan ya sa ba ya kai ma tarin ƙannen da ke gare ta Ko'ina. To masu sauraro, bari mu.